Wallahi idan gwamnati iya ƙananan masana'antu wannan gwamnati ta jihar Kano ta yi focusing ta shirya musu al'amura, kar ta komai, duk ta aje gadojin nan da take, duk ta daina kai mutane makaranta, duk ta daina komai, ta tsaya ta yi focusing akan ƙananan masana'antu a shekara 8 ɗinta da za ta yi, Allah ya bata. Wallahi iya wannan ta achieving, ta gama komai, ba ta da wata matsala a duniya, ta gama komai.
Komai za
Komai ta ajiye ta wannan ya ishe ta.
Kamar yadda aka saba, za mu so mu ji suna da matsayi a karan fari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Aminu Ibrahim Turawa, wanda aka fi sani da Ɗan Masani, kuma shugaban ƙungiyar masu tallafawa ƙanana da matsakaitan masana'antu da sana'o'i na jihar Kano, na ƙasa reshen jihar Kano.
Ciyama, akwai baje koli da wannan ƙungiya ta reshen jihar Kano ta gudanar a nan Kano, wanda har farkon azumi ta kai ana gudanarwa. Shin ya wannan baje koli ta kasance, duba da dama a wancan karo an ji da ku?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka yi tunanin yadda za a bujuro da wani abu sakamakon yanayi na tsadar rayuwa da aka shiga a wannan lokaci, kuma ga a lokacin da azumi yana gabatowa. Allah ya ba mu hikima muke tunanin yadda za mu bullo da wata baje koli wacce za a sauƙaƙa wa mutane musulmai domin su samu kayayyakin masarufi wanda za su ci abinci da shi cikin sauƙi. Muka haɗa kai da 'yan kasuwa aka gudanar da wannan trade fair. Lallai wannan abu ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Mutane sun zo sun siyi abubuwa, 'yan kasuwa da muka kirawo da kuma mu da muke yin sarrafa wasu abubuwa muke kaiwa kasuwa, kuma muka ɗauko kayayyakinmu aka yi shi, aka sayar da shi, aka rarrage kuɗaɗe wanda ba ma maganar riba ake ba, an cire ne daga cikin uwar kuɗi domin mutane su amfana. Wannan abu ya yi tasiri sosai, mutane sun ji daɗi, mun ga yadda aka yi ta addu'o'i, aka yi ta yabo, kuma muna ganin falalar ma. Dan daga wannan lokacin abubuwa za ka ga Allah ya taimake mu, ya karɓa abin da muka yi, an ɗan sassamu sauƙaƙawar abubuwa. Zuwa yanzu za ka ga dala ita kanta ta ɗan sauka daidai gwargwado, da kuma azumin ma an yi shi cikin farin ciki, cikin Allah ya saka masa albarka. A dama shi watan azumi cikin albarka yake, za ka ga abubuwan dai sun yi daraja. To mun gode wa Allah, mun gode wa 'yan kasuwa da suka ba mu haɗin kai, mun gode wa dukkanin mambobinmu wanda su ma suka fito da kayan su suka subsidizing, kuma lalle an samu nasara sosai sosai. Don babban nasarar dama a yi addu'a, tunda abun nan ba a yi shi don wani cin riba ba, ba mu karɓi kuɗin shiga cikin wannan kasuwa ba, 'yan kasuwa ba mu karɓi kuɗin su gurin siyan musu da space ba, su ma kuma Chamber of Commerce da gurin yake hannunsu ba su karɓi kuɗin mu ba. So babu wanda an yi abun ne dan Allah, kuma mutane sun amfana, alhamdulillah an samu nasara. Sai dai kawai ka san duk wani abun aka yi shi dole akwai some ƙalubale waɗanda ba za ka rasa ba.
Hakan na nufin kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
Alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Ka yi maganar akwai ƙalubalen da aka fuskanta, kuma waɗanne ƙalubale aka fuskanta?
Yawwa, ƙalubale saboda shi ne lokacin da muka yi tunanin fara wannan, muka initiating a zo a yi wannan abu, Aka shirya shi.
Aka shirya shi.
Sanda aka fara tunanin shirya wannan abu, lokaci ya riga ya ƙure. Wannan shi ne ya hana yadda muka so abin ya kasance ba hakan ya kasance ba. Don so muka yi duk kasuwannin nan su shigo. To amma sai ya zama cewa wasu saboda lokacin ba su iya shigowa ba. Kuma a tsarinmu mun so kayayyakin da za a ɗauko daga kasuwanni a kawo ba, mu supporting ɗin 'yan kasuwa, mu ba su kuɗi su ɗauko kayan su kawo. Amma duk waɗannan bai faru ba saboda yanayin lokaci da ba a shirya abubuwan da wuri ba. Sannan kuma idan ka duba za ka ga cewa wannan ɗin ya yi tasiri shi ma sosai gurin rashin fara shi akan lokacin, gurin da za ka kasuwar ba ta irin mugun an cika ta ɗin nan da kaya ta ko'ina ba. Amma fa an sai da kaya, kuma mutane sun siya. Shinkafa Dawanau sun zo, Singa sun zo, mu masu ƙananan masana'antu mun zo, mata 'yan kasuwa sun zo. Sannan some mutane ma wayanda suke kamar 'yan dabino, 'yan waye, duka sun shishigo wannan kasuwa. So alhamdulillah, ba abin da za mu ce Allah sai godiya, amma shine ɗan challenge ɗin da muka samu na rashin fara abin akan lokaci.
Akwai yiwuwar a ci gaba da yi duk shekara ko kuma daga bana an gama?
Ai in Allah ya yarda, ai wannan abun shine ya bamu kamar
haske.
Haske Gurin yadda za mu ci gaba da tallafawa al'umma duk irin waɗannan yanayi in ya faru. Not only ma azumi, za mu kalli lokuta da ya kamata a sassauta mutane abubuwa. Dan a sassauta, 'yan kasuwa su fito su ba da haɗin kai, mu ma mu fito ba da haɗin kai dan a sassauta. Kaga wannan abin, ƙungiyar MAN ta shigo, ƙungiyar duk kowa ya shigo an yi da shi. Alhamdulillah.
Ina saƙonka na ƙarshe, musamman ɓangaren da kake ganin ya kamata mu taɓa wanda ba mu taɓa ba?
To, alhamdulillah. Saƙona na ƙarshe, zan iya cewa ina ƙara gode wa al'ummar jihar Kano da kuma 'yan kasuwa, musamman matan nan waɗanda za ka ga mata ne na gida suna tafiya su je su yi noma. In suka noma abin, su processing ɗin shi, su packaging, su sarrafa shi, su shirya shi A mazubi mai kyau, kuma su kai shi kasuwa.
a mazubi.
Ina kira da gwamnati ta shigo cikin harkar ƙananan masana'antu gadan-gadan. Saboda wallahi idan gwamnati iya ƙananan masana'antu wannan gwamnati ta jihar Kano ta yi focusing, ta shirya musu al'amura, kar ta komai, duk ta aje gadojin nan da take, duk ta daina kai mutane makaranta, duk ta daina komai. Ta tsaya ta yi focusing akan ƙananan masana'antu a shekara 8 ɗinta da za ta yi, Allah ya bata. Wallahi iya wannan ta achieving, ta gama komai, ba ta da wata matsala a duniya, ta gama komai.
Komai za
Komai ta ajiye ta wannan. Ya ishe ta.